أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، masu kallonmu da kuma saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni Muhammad Jamilu Sha'u ke muku sallama da maraba a wannan shiri namu na Musayar Basira, shiri na musamman wanda kamar yadda muka yi alkawari zai da kawo baki iri daban-daban domin tattaunawa tare da ku game da wasu fikirori da kuma baiwa da Allah ya musu, da kuma yadda za su gabatar da wannan gogewa da suka samu a rayuwa ta yadda dukkan masu saurare za su sami amfani a duniya da kuma lahira. A yanzu haka ma muna tare da Malam Sadiq Kasim. Malam Sadiq Kasim, barka da zuwa.
Barka dai, assalamu alaikum.
To, bari mu sake komawa Yola.
Na'am.
Inda muke tattauna a lokacin da kake aiki da wannan kamfani.
Na'am.
Wanda lokaci guda kuma sai ka ji kai, kamar yadda kai tunanin kana neman wani ci gaba da kuma sauyi lokacin kake koyarwa.
Na'am.
Kana ganin lokacin samun sauyi yayi.
Na'am.
To, ya aka kare?
Wato shi kuma a nan wurin abin da ya faru, kana harka da manoma, harka ce wacce yau da kullum a'a ilmantar da su yaushe ya kamata su yi shuka, wane irin iri za su yi amfani da shi, yaushe za su yi feshi, yaushe ya kamata su cire, ga lokacin da in sun kawo ga a yanda za a saya, ga kuma ɓangaren shi mai ɗin, yanda za ka je ka sayo gyaɗa ko ka bi a kasuwannin ƙauye ko ka samu waɗanda za su je su zagaya su nemo maka, ko waken soyan ne ka zo kuma ka tattauna da masu saye ɗin. Duk dai magana ce kewaye akan mai da dangogin shi.
Haka ne.
Sai na to ni mai neman ilimi, idan yau aka ce in je in sayar da atamfa, ban san ya ta ina zan fara ba, ko wani harkar dai na sayar da wani abu, ta ya zan fara?
Yauwa.
A wannan lokacin ne na fara yi wa kamfani magana cewa to banda sayan gyaɗa, su fara ƙyale ni ina bincika musu sayan spare part na injina.
To.
Misali.
Injina na ma kamar misali motoci da kuma mashinan da ake aikin
Injin da mashinan da ake aiki da su na sarrafa abubuwa.
na sarrafa abun nan. Abu, eh.
To irin sai ka fahimci ina za ka je ka siyo kebul saboda 'yan masu waya su ja waya, ko ina za ka je ka siyo boris don ya ƙone a nan wajen, haka dai.
Haka. Wato kana dai son ka ƙara faɗaɗa fahimtar ka.
Ƙara faɗaɗa fahimta ta.
Na'am.
To daga wannan na fara sai to su kamfanin ya zamanto suna da kamfaninnika iri-iri wanda suke kula da fannoni daban-daban.
Na'am. Na'am.
Akwai wani kamfani Kewaram wanda yake shi kuma harkarsa ta duk wani abu da ake sayarwa, shi kuma ta nan yake. Sai na ce to ni ko in koma Kewaram.
To.
Sai aka ce to shikenan, tunda ka gaji da nan je ka wancan wurin. Sai na koma Kewaram. A Kewaram zan sai da atamfa, sai da kayan gida, firij, na'urar sanyaya ɗaki, su kayan talabijin, rediyo, tarkacen abubuwa iri-iri.
Na'am.
Su kuma su abubuwan da suke sayarwa kenan. To kaga nan ma sai neman ilimi ne.
Haka ne.
Ni a fahimta ta karatu na je.
Haka. To.
Zan iya tunawa shi kuma a lokacin akwai wasu daga cikin mutanen da muke harka da su a nan Afcot da suka tashi takanas suka je suka samu mahaifina suka ce to su sun ji labarin ina son in bari.
Yauwa.
Amma suna son su bani shawara kuma dan Allah shi ya jawo hankalina.
Na'am.
Akwai samu a wannan harkar da nake ciki.
Haka, na'am.
Kada in bari.
Kada ka batta.
Saboda ana samun alheri yau da kullum, gashi gashi abubuwa da yawa. Don me zan so in bari in tafi? A lokacin ina Yola Kewaram sai nake so in koma Maiduguri.
Na'am.
Don irin tun da na shigo Kewaram sabon wuri ne, sai aka ce za a kai ni wani ƙaramin branch a Maiduguri in je in zauna a wurin.
Na'am. Na'am.
Haka suka zo suka samu mahaifina. Mahaifina ya ce to alhamdulillah, na ji daɗi da kun ji daɗin zama da shi da aiki da shi.
Da har ba kwa so.
Eh, da har ba kwa son ya tafi.
Ya, na'am.
Amma abu ɗaya da nake so in gaya muku, duk abun nan da kuke cewa ya yi ba ƙarfinsa ba ne, ba dabararsa ba ce. Allah ne ya buɗa masa. Kuma shi bawa duk inda yake rabonsa bin shi yake yi.
To.
So in ya je nan inda zai je ɗin nan ma, mai yiwuwa yana da wani rabon a nan.
Ku ƙyale shi ya je ya nema.
To, wato ka samu goyon baya dai daga magabata.
Saboda haka sai na gaba. Na zo shi kuma wannan na fara cinikin sai da irin waɗannan abubuwan, shi kuma daga nan har Chadi. Irin sai da kaya ka ɗauka har Chadi, Kamaru, tun da Maiduguri a lokacin kasuwa ce wacce daga har Sudan ana zuwa sayan kaya a Maiduguri a koma.
Haka ne.
To wannan sai ya zamanto ni kuma nan ce kamar cibiyata. Ta nan ni kuma na samu ƙarin bunƙasa, mutum ya fahimci duk abubuwa na yanda irin waɗannan cinikayya da wasu ƙasashe da wasu irin mutane wanda ba ma 'yan ƙasar ku ba, da irin cinikayya ta wani kuɗi ba irin na ƙasar ku ba, da duk dai irin wannan. Shi ma wannan ilimin na same shi kusan shekara ɗaya. So wannan bunƙasar shi da samun ilimin, sai aka ce, a to ai tunda ka fahimci makamar aiki a nan, bari a dawo da kai Kano, ya zamanto ita ce babbar cibiya, sai ka zama kana lura da Kano.
To, kamar wato wani manaja ne aka mai da kai ko kuwa abin ne wani
Sai aka mun transfer daga Maiduguri, sai aka dawo da ni Kano.
Shikenan, ka dawo gida.
To, na dawo gida. To daga Kano na lura da har Sokoto, ni ne Abuja.
Daga wata shekara kenan zuwa wani shekara wannan?
Daga 1996 har zuwa 1998. Da aka fara harkar siyasa 1999, sai kuma na samu ci gaba. Again sai kamfanin sai suka ce a'a ai to ok, ina nan Kano, tunda Abuja tana ƙarƙashin Kano.
To a lokacin.
Sai ya zamanto duk lokacin da harka ta tashi kuma a Kano, sai aka bani hadda sai da motoci. Dan shi kamfanin Kewaram yana da ɓangare da yake cinikin motoci. Sai ya zamanto wannan ma da tayoyi, duk harka ta ce, sai da taya da sai da motoci, da kuma duk abubuwan da na sayar a Maidugurin nan ma suna nan.
To fa.
So sai mai da hankali da na yi a Abuja, a lokacin akwai PTF.
Eh, haka a lokacin, wato wannan Hukuma ta aka kafa wacce Janar Buhari
suna sayan motoci. Da tallafin man fetur da lokacin.
Wadda take ayyukan raya ƙasa.
Yawwa, so suna sayan motoci saboda ayyukansu. Ni kuma na zo Abuja, sai in zagaya ina tallan motoci. Sai ya zamanto kasuwar motoci ta buɗe min a nan.
Ikon Allah.
To saboda shige da fice a cikin ofisoshi na gwamnati da waye-waye, irin tallan mota, sai na fahimci kuma duk lokacin da kamfani wata hidima su ta taso da ta shafi harkar gwamnati, sai a ce a to ai gwamnati ta dawo Abuja, a yi min magana ni in shiga in fita, ni na san yadda zan yi wa zan je in wa magana ya za a yi a fitar da wannan al'amari.
Zai ka nema.
So sai ya zamanto wata sabuwar fuska ta
To wato wannan wata sabuwar fuska ta sake buɗewa dai ta kulle kulle da yadda za a shiga a fita domin
Yawwa. So sai ya zamanto na ina ciniki na, ina kuma harkar ɓangaren kaman gudanarwa tsakanin gwamnati da kamfani.
Da kamfani, na'am.
To ina yin wannan, sai 1999 an yi siyasa ta shigo, shugaban kasa Obasanjo ya karɓi mulki, ya rusa PTF. So kaga magana cinikin mota ta Ya an ajiye shi a gefe.
Ya abin nan.
To kuma ana sabuwar gwamnati a lokacin, kowa yana ta ƙoƙarin ya ga yadda zai samu ya samu kafar da zai Makalewa gwamnati don a samu abin nan, because a Najeriya, a ƙasarmu, kowa ya san cewa gwamnati ita ce take Uwa uba.
Yawa makale dai haka ne. uwa uba. In baka yi alaka da ita ba to
Yawwa, duk abin da zai taso ma na fannin kasuwanci ko ci gaba da abubuwa, ta gwamnati dai ake samun Nasibin shi.
nasibi haka.
So sai aka ce a to tun da haka ne, in ma fita daga Kewaran, maganar harkar yau da kullum ta ciniki an cire ta, in koma headquarter a Lagos a ƙarƙashin ofishin shi group managing director na kamfanin gabaki ɗaya.
Ta ƙare.
Ina matsayin mataimakin shi na musamman akan harkar gwamnati.
To wato wani ofishi ne kamar aka ƙirƙiro musamman domin a yi wannan harkar a gano. To na fahimta.
So sai aka mai da ni Lagos, na zauna ina da office a Lagos. To kuma da yake shi Afprint a lokacin kamfani ne wanda yake na jama'a gabaki ɗaya, abinda ake kira PLC.
PLC, na.
So akwai irin harkoki na harkar yau da kullum na tsakanin masu zuba jari da kamfani.
Harkoki na 'yan jarida da kamfani, harkokin gwamnati da kamfani, harkoki dai da suka shafi kaman ka zama ministan hulɗar jama'a.
da Kamar da abin da corporate communication dai da sauransu, duk waɗannan abin da marketing da sauransu.
Yawwa, so sai aka tattaro, sai aka ce to gashi, kai ka kula da wannan. Ina nan in je Abuja in dawo, kuma in kula da duk waɗannan harkoki na masu zuba hannun jari da gwamnati da irin waɗanda ake kira regulators, irin su stock exchange da securities.
masu Haka ne, tabbatar da cewa an bi ka'idoji da dokoki.
Yawwa, to duk waɗannan harkokin sai suka zamanto a ƙarƙashina. A'a, irin su NAFDAC, irin su Standard Organization.
Duk hukumar da suke tantancewa cewa duk abubuwan da ake fitarwa sun kai.
To kuma tunda abu ne ya zama yanzu ba na kamfani ɗaya ba, na duka kamfanonin da suke Najeriya.
gamayyar Kamfanin, Group.
Yawwa. So sai ya zamanto duk a ƙarƙashina suke.
To ba.
To wannan harkokin na ci gaba da yi daga 1999, 99 har zuwa 2006.
Wato 1999.
Ina wannan, kuma ana ta samun ƙarin girma har na kai mukamin general manager. To a cikin wannan harkar ne kuma abu biyu wanda su ma suka zamanto abin da nake alfahari da shi. A wannan zamanin ne akwai ƙungiya da ake kira ta ƙungiyar masana'antu na Nigeria masu yin harkar masaku, Nigerian Textile Manufacturers Association. Ta kai aka zaɓe ni na zama mataimakin shugaba na ƙasa baki ɗaya.
A wannan lokaci.
A wannan lokaci ne, saboda AFCOT suna harkar mai, kuma saboda na riga na san harkar mai, muka zo muka kafa ƙungiya a lokacin da ake kira ƙungiyar masana'antu masu tatar mai na girki. Shi ma na zama ni ne kaman jami'in haɗa kan ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya. So a haka wannan abu biyu su suka jawo irin kusanci da harkar gwamnati. Muka rinka kuka a wajen gwamnati yadda masana'antu na masaku suka rinka karyewa, suna ana rurrufewa, ana sallamar ma'aikata. Muka fahimci menene matsalolin da suke jawo wannan, muka kuma yi wa gwamnati kuka. In taƙaice maka dai, har yau abin da ake cewa harkar farfado da masana'antu na masaku, tushen abin a wannan zamanin daga wannan zamanin ne.
Daga wannan aikin da kuka Ikon Allah.
Dan na tuna a wannan zamanin ne a Majalisar Ɗinkin Duniya akwai wata hukuma ta mai kula da harkar masana'antu ta duniya, UNIDO.
UNIDO.
Suka naɗa ni na zama kamar ni ne Jami'i ko wanda suke kira expert akan textile.
Wakilinsu haka. Haka, gogagge wanda yake zai ba da Kwararre.
Kwararre akan maganar masaku a Najeriya. So sukan ɗauke ni mu je wasu ƙasashe ma domin a je harkar fahimtar juna da ilmantar da juna, domin kowa ya faɗi irin abin nan.
Sannan kuma ka koyi wasu abubuwa inda za ka zo ka musanya dai da
Kuma ka koyo. Yawa, a lokacin ne gwamnatin tarayya kuma a wannan matsayin ta naɗa ni shugaba na wani asusu da gwamnatin tarayya ta yi na farfado da noman auduga, shi ma da kusan naira miliyan 500 a hannuna a matsayin asusu na mu shigo da dabaru yadda za a farfado da noman auduga a Najeriya.
A Najeriya, na'am.
A wannan lokacin ne muka samu damar jawo hankalin gwamnati cewa Najeriya nan ana yin man girki. Muna da man kwara, muna da man gyada, muna da na waken soya, muna da na guriya. Don me za a rinka shigo da mai daga wata nisan duniya?
Alhalin gashi a gida.
Alhali gashi. Kuma a lokacin muna da masaniyar cewa lokacin da Malaysia suka tashi a shekaru kusan 60-70 da suka wuce, an ce a Najeriya suka zo suka samu kwara ƙwaya ɗaya da suka je suka shuka, suka bunƙasa. Yau Malaysia su suke tunƙaho da mai na manja.
Harka abin da shafi man girki. Manja, haka.
To in har su sun yi kuma daga ƙasar mu suka ɗauka, me yasa mu ba za mu iya ba? So wannan abubuwan ya sa gwamnati ta sake mai da hankali a kai, shi ma har yanzu ana kan yin wannan.
So wannan zamanin daga 1999 zuwa 2006, duk wannan faɗi tashin da aka rinka yi kenan.
Ana wannan. To amma ya tasirin wannan yunkuri ya kasance musamman ga su manoma na ƙasa?
Ana yi.
Tunda wani lokacin zaka ji ana bayani cewa an yi kaza, an yi kaza ɗinnan da sauransu, amma manoma na ƙasa sai ka ga
A lokacin, kamar misali in na ɗauki maganar wannan asusu da na ce maka muna da shi na miliyan 500 da gwamnati ta yi domin bunƙasa noman auduga. Kaga a wannan lokacin muka samu kamfanoni da za su, domin shi harkar noma idan ka fara, wato magana ce ta fasaha. Ta fi ƙarfin magana ce ta gado kaka da kakanni.
Eh, haka ne.
To irin sai muka lura cewa ka yi shuka auduga, an je an gurza, sai ka ɗebi irin da aka guryar da aka fitar, ka je ka ajiye ta, baɗi sai ka shuka ta. Wannan ka kauce abin nan, domin duk shekara sai me ake kira, wato yanayin viability, wato samun Ɗorewar irin sai raguwa take yi shekara duk shekara.
Ɗorewa.
Saboda irin daga jika zuwa kaka, I mean zuwa kaka akwai bambanci.
Haka ne.
To sai muka samu kamfaninnika da aka ce a'a, to muna da jami'o'i da suke harkar bincike akan noma.
na noma
Sai a ba su kuɗi su binciko su fitan mana da iri wanda yake sabo fil, wanda ba a yi taɓa amfani da shi ba.
Haka ne, aje a gwada shi.
To Daga kan shi sai a samu kamfanoni, sai a ba su su kuma sai su fitar da wannan su noman da za su yi ba na kasuwa ba ne. Noman don su mu sami iri ne kawai.
Kawai aikinsa kenan.
Kawai. To irin wannan kamfanonukan su ne muka samu, muka same su. A yanzu haka akwai sun bunƙasa a Najeriya, kamfanin da aikinsa kawai shi ya fitar da iri ne don ya sayar wa manoma. Za ka ga irin masara, irin shinkafa, irin waken soya, irin guriya. To wannan zamanin mun yi wannan abubuwan da jami'o'in nan na bincike akan irin wannan. Sannan kamar maganar harkar mai, wato sai muka lura duk shekara idan ana shigo da mai daga Malaysia, wato karyar da shi ake yi, saboda su Malaysia sun yi nisa. So za su iya sayar da shi akan farashin da suke so.
akan farashin da suke so.
Amma manominmu a karkara, idan ka zauna kan lissafi kuma, wannan sai muka fara shigo da harkar ƙididdiga. In kai lissafi ka ce masa a'a, ya sayar da gyaɗarsa yanda mai saye zai je ya yi mai ya sayar farashin da 'yan Malaysia suke sayarwa, to fa ba za a yi shuka gyaɗa ba.
Faɗuwa za a yi.
To manomi ba zai yi ba don ba amfani, ba amfani. Muka yi lissafi, ita kamar misali auduga, idan manomi ya shuka auduga ya fitar da ita, ba cinta ake yi ba. Ran da duk aka ce farashinta ya karye, ya zai yi da ita? Ya je ya ajiye ta a gidansa ma ta zama hatsari. Saboda ko yaya wuta ta tashi, Shikenan.
shikenan ta samu makamashi.
So dole ne gwamnati ta shigo da tsare-tsare wanda za a yi jawo hankalin shi ya yi, ba dan kawai yana so ya yi ba, a'a, dan ma ita gwamnati tana da sha'awar cewa in bai yin ba.
Haka ne.
A lokacin muka yi wani talla cewa idan fa ba a yi ba, to za mu zo mu rasa tufar sawa. In haka ne ibada za ta yi maka wahala don baka da tufa, ko biki ba za ka iya yi ba. Za a rinka sai an yi tufa.
Tunda dai sai an sa kayan abin da za a je a
To tun da haka ne, gwamnati tana da dalili, tana da hujja na ta jawo hankalin manoma a yi noman auduga, ta jawo hankalin masana'antu su yi saƙa don a fitar da tufar da za a saka, ba don wai kawai a ci riba ba, don ma a zauna lafiya.
Haka ne. To hankalin ya janyu?
Ya jawo a lokacin. Shine har yanzu nake gaya maka, ai an samu tsare-tsare iri-iri da a yau duk da dai masana'antu da yawa sun rufe, har da masana'antar da na yawa aiki ita Afrit sun rufe, amma dai an samu sa'idar da akwai kamfanoni da har yanzu suna nan suna aiki. Kuma kar ka manta, wato masaƙa a yanda muka saba da ita, wato tana cikin masana'antu da suka fi ɗaukan ma'aikata.
Saboda duk wani ɓangare nata wuri ne da ake neman dandazon jama'a don su yi aiki.
Haka ne. Haka ne.
Ba masaƙa irin a yanda mu muka saba da ita, ba irin kawai wuri ne da zaka ajiye mashin, shikenan ka kunna, shikenan komai ya shiga, daga ƙarshe ka ga atamfa ta fito ba. A'a, sai wanda an samu mutumin da zai karkatar da ita nan, wanda zai gyara wannan, wanda zai kalla ya ce a'a, saƙan nan ta fita, ya gyara ta. So dandazon jama'a. Zan iya tunawa a Afprint, a lokacin da na fara aiki a Afprint 1999, mun kai mu mutum 5,000 ma'aikata.
A kamfani.
A kamfani ɗaya.
Da yawa.
Mu 5,000. To wannan shine kaman misalcin duk wani kamfani da yake masaƙa.
To yana da buƙatar.
Irin haka yake da shi. Sai dai idan mai yiwuwa ko a ce a'a, ya ɗauki wani fanni ne, amma in dai har ka ɗauko daga kan ka sarrafa auduga zuwa ka fitar da atamfa, to wannan shine kaman average na ma'aikatan da za ka riƙe.
To tafiya ta yi gangara. Masu saurare, Malam Sadiq Kasim yana ta kawo mana bayanai da kuma irin gogewa da ya samu a rayuwarsa ta aiki. Kada a manta dai ana shi tare ne da wannan shiri namu na Musayar Basira. To Malam Sadiq Kasim, wani abu da ya ban mamaki a yanzu shine kana ta bayani game da waɗannan kamfanoni, harkar saƙa, harkar kasuwanci, harkar hulɗa da jama'a. Amma idan muka kwatanta da bayanan mu suka koro tun daga farkon shiri, har yanzu ban ji ka ce wannan aiki ya ishe ka ba. Kana tunanin canza shi.
A'a, yo, ai wannan ɗin ma in ka lura, shekara 6n nan da aka saba A cikinta ake, ko 6 zuwa 7 ne.
Na ita ce dai.
A cikin shi ne.
Yawwa, to.
Domin na mun taho ne,
Yanzu dai mun taho ne, wataƙila muna shekara ta 4 zuwa 5 kafin mu ji.
Wato zuwa 2006 ɗin nan.
Na'am.
Shi ɗin ma kan shi sai na duba, ai na ba fa abin da ban yi ba.
Eh, haka a ciki.
An samu nasara. Wato Afprint shi kan shi wannan kamfanin, kamar yadda nake gaya maka, a wannan shekarar sai suka ce gaskiya ba za su iya ba, za su rufe, amma za su samu wasu fannoni kuma su ci gaba, fannin noma, a fannin za su fara yin taraktoci na noma, za su rinka shigo da takin zamani, za su rinka shigo da magungunan kwari da na feshi. Shi za su mayar da hankali a kai, domin dama can sun yi. Kuma a lokacin da muka fahimci cewa masaƙa tana da matsala, domin in za ka iya tunawa, ina kyautata zaton a 2005 akwai World Trade Organization, akwai abin da ake kira Multifiber Arrangement, ya zamanto an rushe shi.
2005, eh. Hukumar kasuwanci ta duniya.
So yanzu aka samu ƙasar Sin ta ɓalle ga duk duniya, kuma duk duniya ba inda ake da masaku ake yin saƙar yadi da ya kai inda ƙasar Sin za su iya yin shi.
Ƙasa.
Duk duniya ba mai iya takara da su. To kuma a wannan shekara aka ce to an ɓalle, dama can ana tare su ne, an ce sai kowa ya shirya kan a sake su.
Kansu.
To a wannan shekara aka sake su. To ƙasar mu kana da matsalar wuta, kana da matsalar ɗaukan kaya daga wuri zuwa wuri, kana da matsaloli iri-iri.
Haka zuwa wuri saboda-
Aka ce kuma ga yau an saki China ta kawo, in kai za ka fitar da atamfa a kan kowane yadi, za ka fitar da shi akan misali ₦20. China suna yin shi akan ₦5. Ya za ku yi ku ka iya?
Ma'ana dai ba za ku iya gasa da su ba.
Zai yi maka wahala.
Ba gogayya Haka.
Zai yi wahala. Saboda haka Afprint suka ce bari su daina. A lokacin da muka fahimci hakan, muka fara, to ai in dai ma za a daina wannan, kuna da gonaki, kuna da manoma wanda an saba harka da su, kuma audugan nan in ma ba za ku iya sarrafa ta ba, to a yi audugar ku sayarwa China.
Haka ne, tunda suna buƙata dai da ita za a yi yadi.
tunda suna buƙata. Saboda haka sai muka fara karkatar da akalar kamfani na a koma fannin noma. So a lokacin ne sai aka fara kuma shigo da magungunan feshi, maganin kwari, takin zamani, duk dai harka da ta shafi noma. A lokacin ne ma aka sake kafa wannan kamfani da nake gaya maka, wanda shi kuma harkarsa ya fitar da iri. To tun da yanzu ba irin auduga kawai ake so ba, a'a, ai ana shinkafa, za a so a yi shinkafa, ana masara, ana waken soya. So kamfani aikin shi ya zama kamfanin yin sai da iri.
Kamfanin sai da iri, kamfanin sai da tractor, kamfanin kuma a lokacin gwamnati ai hankalinta na ta samu manoma su samu taki, su samu taraktoci, su samu iri, su samu maganin feshi. To duk ga kamfani nan da zai yi. So an fara wannan, shi ma sai ce to ai wannan an dawo harkar kasuwanci dai da aka yi kuma Eh, shi ma ya ishe ni.
A baya, eh. Yau to.
To ina shirin bari, sai aka ba wa Aliyu Modibo minista na harkokin ciniki da masana'antu a 2006.
Wato shekara ta 2006.
Eh, da shida. Sai aka to kuma Ali Modibo, Dr. Aliyu Modibo, mun saba da shi lokacin yana aiki a fadar shugaban ƙasa. Duk lokacin da muke zuwa irin
harkar dai hulɗar jama'a da gwamnatin nan.
Muke zuwa fafutukar jawo hankalin shugaban ƙasa da gwamnati akan su yi abu kaza ko an saba da shi. So lokacin da aka bashi minista, sai ya zauna ya yi tunani, a to shi ina zai samu wani wanda zai zamanto mataimakinsa na musamman domin bashi shawara akan harkoki da suka shafi masana'antu da kasuwanci. Sai ya jawo ni, ya ce to zo ka zauna mu yi aiki tare.
Ikon Allah.
To dan wannan lokacin daga 2006 zuwa zaɓe na 2007 da aka yi, muna tare da Aliyu Modibo har aka yi zaɓe na aka ƙaddamar da gwamnatin shugaban ƙasa marigayi Umaru Yar'adua.
Yar'adua,
So da aka abin nan, sai aka ba shi minista na Birnin tarayya.
Abuja. Haka, eh.
So sai ya ce a to ai sai ka zo mu ci gaba da aiki. Sai na ce a to ai birnin tarayya ba birnin kasuwanci bane ko masana'antu. In na biyo ka nan wajen me zan yi? Ka dai ƙyale ni in je in nemi kuma wata harka. To muna shirin zai abin nan, sai ya ce a kad dai ka tafi, saboda na ji daɗin aiki da kai da kuma irin abubuwan da ka iya yi, bari in yi wa ministan da aka bawa ita wannan ma'aikatar ko ya ɗauke ka. To akwai Injiniya Charles Ugwu da Ahmed Garba Bichi. Ahmed Garba Bichi mutumin Kano ne, Injiniya Charles Ugwu mutumin Imo ne. Sai ya yi musu magana, sai Ahmed Garba Bichi ya ce a to ai tunda Sadiq mutumin Kano ne, ni kuma mutumin Kano ne, to ya zo ni ya aiki da ni.
To a wannan lokaci.
A wannan lokaci. Saboda haka daga ofishin Ali Modibo sai na koma ofishin Ahmed Bichi.
Ahmad Garba Bichi, eh.
To muka zauna tare da shi, shi ma har zuwa 2008 lokacin da aka sauke shi. Sannan sai ni ma na fita.
kai ma sai ka
To tun da dama aikin ai aiki ne da aka yi Na kana mai bashi shawara ne.
yawwa. Yawwa, cikin ma'ana abin nan ayyukan da ofishinsa akwai wannan ɓangare da za a na mataimaka na musamman.
To, Wannan zamanin mun yi aiki sosai sosai, saboda duk wasu abubuwa da aka saba da su lokacin ina tare da kamfanoni masu zaman kansu, to yanzu taimaka musu ne su samu kusanci da gwamnati. Maimakon a'a ni ne nake neman in shiga gwamnati, to yanzu na shigo, su kuma in suna son su abin nan sai a gyara musu hanyoyi, a kalli abubuwan da su kukan da suka zo da shi da ya za a gyara musu duk abubuwa da
yanzu ka shiga. To wane tasiri hakan ya musamman ga haɓaka harkokin kasuwanci din?
Mun yi abubuwa da dama, wato tun daga kan misali a shi Ali Modibo har zuwa kan Ahmed Garba Bichi. Wato an ci gaba da abubuwan da duk na saba da su kan maganar masana'antu na masaku, a kan maganar mai ne, a'a kan maganar suga ne. Zan iya tunawa abubuwan da aka dora a yau ake kira Sugar Master Plan, daga wannan lokacin aka ɗauko tasirinsu. A'a kan maganar akwai hukumar da take kula da fannin ko ya ake kiranta Industrial Training Fund, ta shigo da wasu dabaru na abubuwa da bunƙasa ayyukanta. A'a maganar Standard Organization of Nigeria, wanda su kuma su tabbatar da abubuwan da ake shigowa da su Nigeria ko ake yi yin su a Nigeria sun bi tsari wanda ya dace a yi. Duk irin waɗannan mun tsayar da abubuwa wanda a yau ina ganin Abubuwan da ake yi, in an ce an yi kaza sai in ce ai a lokacin da nake tare da wani shi ya shiga ya fita ya tsaya akan maganan nan.
alfanunsu.
A'a ya je ƙasa kaza ya tattauna da ƙwararru, ya kirawo su, a'a an zo an zauna an akwai hukuma da take kula da ƙananan masana'antu, Small and Medium Enterprise.
Eh, haka ne.
Ita ma tana nan. Akwai irin su Nigeria Export Processing Zones Authority. Duk abubuwan da suke wanda an taso da su tun a wannan zamanin da aka ci gaba da su har yau kuma su kansu ake tafiya. A kar ka manta Vision 2020 da gwamnatin tarayya ta ɗauka, a wannan zamanin aka fara ƙullatsa har aka kai ga an wannan. Saboda haka duk wani abu da yau shiri da gwamnati ta ɗauko take yi ya shiga cikin wannan tsarin ne. So sai ka ga a ai ga lokacin da aka faro shi, ga kuma inda tafiya take, ga kuma inda za a ake sa rai a kai. So an yi wannan.
To daga nan kuma sai
Sai da aka sauke shi daga aiki, akwai wani kamfani da suke harkar su kuma yin lemo na sha. Suna irin ana packaging lemo, suna da harkar suna. To na fara samun alaƙa da su lokacin da nake harkar noma.
To a nan Abuja ne ko shi ma a Lagos ne ko a Kano?
A Lagos da kuma yana da kamfaninnika da yawa. Sunan shi akwai yanzu ana cewa babban kamfanin CHI. Suna da kamfani da suke yin lemo Chivita. Suna da kamfani da suke sarrafa auduga suma, suke kuma yin wasu abubuwa da na taɓa yi a wancan kamfani na farko.
Na farko, eh.
Suna harkoki da yawa. So su kuma a lokacin sun ga irin tasirin da na yi a wajen da na yi aiki na farko. Su kuma a lokacin suke so su samu madafa su tashi.
Haka ne. Suna ƙoƙarin yin shimfiɗa dai a lokacin tun da su tsaya da kafafuwansu.
So sai suka ce ai ya kamata in zo in aiki tare da su don in koya musu dabarun da za su tashi tsaye. To a lokacin ne na shiga cikinsu, kuma Allah ya ba da sa'a saboda irin fahimta da aka yi da irin ayyuka da aka yi tare da gwamnati, ya zamanto ina da hanyoyi da ka fahimci mai gwamnati take ciki ko a'a ana yi da kai. Don ko bayan na bar gwamnati, ai akwai wasu fannoni na gwamnati da sai a ce a ina wane kuwa, eh, a kirawo shi ya zo ya shiga wannan kwamiti don a bincike abu kaza ko don a ba da shawara akan abu kaza ko don. To wannan ne ma ya zamanto kaman shine aikin da na koma nake yi, na ba da shawarwari da sauransu, kafin kamfanin suka ce a'a, maimakon ka zama kawai mai ba mu shawara, a'a, ka zo ka yi aiki tare da mu. To sai muka fara muka yi aiki tare da su har zuwa 2011. Daga 2008 zuwa 2011 shi ma sai cikin alaƙar da aka yi zama a ma'aikatar kula da harkar ciniki da masana'antu, akwai ma'aikata da ake kira Export Processing Zones Authority, Nigeria Export Processing Zones Authority. Wato ma'aikata ce da take kula da buɗe kasuwanni da gurabe domin bunƙasar masana'antu, wanda a wannan wurin akan zo sai a ba su duk wasu abubuwa da suke buƙata. Mai yiwuwa a ce ga fili, ga irin gini, kawai ka zo ka kafa mashin ɗinka ne. A'a, in kana son ka yi rajistar kamfani cikin kwana kaɗan, maimakon sai ka je Abuja ka yi wane ne, duk irin abin da ake kira one stop shop. Ko shigo da kaya za ka yi, akwai ofisoshin jami'an shige da fice na kayayyaki.
Eh, haka.
A'a, idan ma'aikata kake so ka shigo da su, akwai ofishin jami'an shige da fice na ƙasa, immigration. A'a, akwai 'yan sanda, akwai komai dai a cikin kowane gurbi da ake kira zone ana ajiye irin waɗannan. So gwamnatin tarayya tana da wannan ma'aikata da aikinta alhakin lura da waɗannan zones a cikin Najeriya.
Na'am, yawa Sashi sashi.
Eh, lura da su.
An je yanka wannan to sashi sashi ne bisa yadda ake bin tsarin Najeriya kashi shida ɗin nan da sauransu, ko a'a bisa yadda ake aikin aka?
Wato kawai an kalli me ya fi dacewa. Kamar lokacin da aka fara a 1992 da aka kafa dokar, sai an lura cewa ina ne wurare mafi kyau da ya kamata a kafa irin wannan zone, sai aka ce da Lagos da Kano da Calabar. Calabar saboda gari ne da aka ga port, an yi masa tashar jirgin ruwa.
Haka ne.
Kuma irin bai yi nisa da ko ina ba, za a iya fitar da kaya ta nan wajen ba wata matsala. Kuma gari ne wanda ba a san shi da masana'antu ba, kuma babu rigime-rigime na ƙasa.
Eh, haka ne. Eh, haka.
Kano saboda saninta da aka yi da kasuwanci, Lagos saboda ita ma Kasuwancinta.
kasuwanci din. Haka.
So sai aka ce to a je a yi a Kalaba. Sai aka fara yi a Kalaba. Daga nan sai aka zo Kano. Na Lagos ma dai sai aka ce a to maimakon a yi a Lagos, gwamnatin jihar Lagos ko kuma 'yan kasuwa masu sanyi su zo su yi na Lagos.
Na Lagos, eh.
To a yanzu dai yanda ake da su, akwai irin wannan gurabe-gurabe kusan 25 a Nigeria. Wanda in yau kai misali ka tashi kana son ka yi irin shi, za ka je ka samu fili, ka gama daddale maganar filinka cewa naka ne, mallakinka ne. Shikenan za ka kawo tsarin yadda za ka yi gine-ginenka da irin abubuwan da za ka saka a wurin, tituna ne, ka kawo lantarki da sauransu, yadda in ka jawo masana'antu daga ƙasashe ko kuma daga cikin ƙasa ba za su zo su yi kukan babu kaza ko kaza ba.
Haka ne, amma shi ma'ana dai komai an shimfiɗa musu wanda zai taimaka musu yi ayyukansu yadda ya dace.
To in ka samu irin wannan ka ce ka shirya za ka yi, to sai ka zo wannan ma'aikata, su za su zo su duba su tabbatar da tsarin ka yayi daidai. Sai a je a kai wa shugaban ƙasa a takarda cewa muna so ya baka dama. To ita wannan dama da ake bayarwa ba kawai a Najeriya ba ne, duk ƙasashen duniya suna da irin wannan tsari. Idan hukumar ko gwamnatin ƙasa ta ware wuri, to abin da ta ce ta yi shine ta cire dokokin da suke cikin ƙasarta. An cire su, ba za su
Ba za su yi aiki ba dai a wannan gurin, na'am.
Sai dai wannan dokar da take lura da wannan wuri.
Wato doka ce ta ƙasa da ƙasa wadda aka amince da ita akan haka.
Eh. Yauwa, to ita wannan dokar NEPZA ita ce za ta zamanto dokar da take kula da wannan wuri. So in ma magana ce ta kwastan, ba dokar kwastan ta ƙasa ba ce, dokar NEPZA ce ta cikin zone da kwastan za su yi amfani da ita. Haka su mutanen immigration, haka 'yan sanda, haka waye waye. So duk irin wannan. Haka kuma in harkar banki ce, cinikayya, duk wani abu da ya shafi me yake faruwa a cikin ƙasa, to shi an yi maka sauƙi a nan.
Na fahimta.
An maka sauƙin shi. Misali, ko haraji ba za ka biya ba in kana Eh, harajin gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya, gwamnatin ƙaramar hukuma, duk ya sauka daga wuyan
In kana wannan yanki. To Shine dai free trade zone ɗin. Duk dai domin a samu dai a haɓaka harkokin kasuwanci.
don a haɓaka harkokin kasuwanci, kuma a jawo mutane daga wasu ƙasashe su zo don su zo su kafa masana'antu, domin in sun zo sun kafa za a samu ci gaba.
Sannan kuma jama'a kuma su samu aikin yi.
Ko ba komai za a ɗauki ma'aikata, ko ba komai za a fitar da kaya. Gashi dai an yi kayan nan, irin za ka ga kaya, domin ita wannan gurbi duk kayan da ake yi a wurin nan kaya ne da shi da wanda aka yi a waje ɗaya suke. So kaga idan misali ka yi talabijin a nan, to kamar talabijin ce ka je wata ƙasa ka siyo ta. To in ka zo ka saya a nan, gashi sai a rubuta a an yi ta a Kalaba. Sai ka rinka mamaki, a Kalaba, a Kalaba aka yi ta.
Haka abun sai
Amma dai kuma daidai da talabijin ɗin da aka yi ta a China ko kuma a Ingila, tunda ta biyo duk tsarin da ake yi iri ɗaya ne.
China. Eh, haka ne.
Tunda daga nan ɗin ma za a iya ɗaukan ta a kai ta Ingila a sayar a yi.
Haka ne. Dokokin ma kuma iri ɗaya ne a wannan da suke aiki.
Yauwa. To shine, so irin wannan akwai abin da za ka yi alfahari da shi, ka ce yau gashi ka ga kaya da aka yi a bayan gidanku.
Haka ne, amma yanzu ga sa wata ƙasa.
Amma kuma Eh, amma a wata ƙasa. Wannan mai yiwuwa in ka zo cikin ƙasa ka duba za ka ga a'a, in an kawo LG, ai LG ne daga Korea aka kawo. Amma LG in suka zo cikin free zone suka zo suka yi, sai sun rubuta cewa wannan kayan, even though na LG ne, amma a Kalaba muka yi shi.
Haka ne. A Kalaba aka yi shi, ko a Kano aka yi shi, ko abun nan. Sannan kuma ba inda ba za a ɗauka a tafi aje a kai shi ba.
A je a kai shi.
Haka, wanda kaga ya tallata ƙasar ita kanta.
Yawwa, to shine.
Haka ne.
To irin waɗannan abubuwan dai muke wannan. To sai a wannan shekara 2011 sai aka samu wani gurbi na manyan jami'ai a wurin. So sai na nemi aiki a wurin, sai aka bani aiki. So yanzu haka na
So yanzu dai shine wannan aikin da kake.
Shine abin da nake.
To masu saurare, Malam Sadiq kenan. Kamar yadda Hausa suke cewa dai laifin daɗi karewa.
Gashi tafiya ta yi tafiya, muna ta faman kwasa muna tanɗa, amma kuma lokaci ya riga ya yi mana halin nasa. Don haka a nan za mu dakata da wannan shiri na Musayar Basira, sai kuma a karo na gaba. A madadin shi Malam Sadiq Kasim da ya kawo mana wannan ziyara, muna matuƙar godiya da fatan kuma za mu sake samun irin wannan dama domin halarta wannan shiri namu na Musayar Basira. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri, masu ɗaukar hoto da kuma waɗanda suka taimaka wajen yankawa da kula da sauti da kuma abin da ake kira editing, wato su Malam Fa'izu da su Malam Magaji, ni da na gabatar da wannan shiri na Musayar Basira, Muhammad Jamilu Shehu ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.